الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina godiya ga Allah madaukakin sarki da ya raya mu muka kawo wannan yini mai albarka na Juma'a, ɗaya daga cikin kwanaki da suka fi falala a kwanaki na sati da Allah madaukakin sarki girmama. Akan taru a wannan yini domin a yi ibada ta musamman. A yau muna 8 ga watan Shawwal, shekara ta 1444 Hijiriya, wato Juma'a ta biyu ko kuma ta ɗaya bayan sallah, don wanda aka wuce ranar sallah, wanda ya daidai da 28 ga watan 4, shekara ta 2023 miladiya. A wannan rana na Juma'a, yini ne mai falala, mai girma, da Allah madaukakin sarki ya girmama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girmama shi, ya kwaitar da mu akan girmama wannan yini. Kuma dukkan halittu suna tsoro idan wannan yini ya fuskanto, har sai bayan sun ga yini ya juya baya kafin su samu natsuwa, saboda yini ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana yini da ake, wato za a yi tashin kiyama cikinsa. A mun gama Ramadana sati kusan ɗaya da ta wuce kenan. A wannan nasiha takenta zai zama wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, wato ka bauta ma Ubangijinka sai ranar da mutuwa ya zo maka. Ma'ana ibada na Allah madaukakin sarki da bawa ba ta da lokaci, ba ta da lokaci. A kullum mutum yana cikin bautar Allah a kowane lokaci. Shi yasa Allah madaukakin sarki ke faɗi: wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Mutum da aljanu ba halicce su ba sai domin su bautata mu. Kenan kamar kai ne ka sayi janareto a gida, ka sayi shi ne domin ya baka wuta. Idan baya baka wuta, bai da amfani a gidanka. Duk abin da ka siya, mota don ka hau, don ka sayo mota ka zo ka ajiye ta, kai dai ta tashi ta yi, gobe haka, jibi haka, gata haka, kwana 3 na gani za ka sai da ita, ko za ka nemi yadda za ka yi da ita, tunda dalilin na sayan ta kenan a hau, a yi yawo, a more. To haka halittar ɗan adam domin bauta. Daga lokacin da mutum ya zama baya bautan Allah, to ya tashi daga dalilin da Allah madaukakin sarki ya halicce shi a kai zuwa wani abu. To wato don haƙuri da tausayi na Allah, shi yasa yake barin bawa ba tare da yana bauta masa ba. Ya kamata ka kalla, kai ne ka sayi abu domin ka yi amfani da shi. Waya ka saya, ka shirya SIM ɗinka ka sanya a ciki. Sai ma duk lokacin da ka ɗauko wayan nan za ka buga ma wani baya yi. An bugo maka ba a samu saboda wannan wayar. Na tabbata mutum ba zai yi 24 hours da wannan wayan ba, zai canza ta, zai nemi mai gyara. Mai gyara aka yi aka yi aka kasa, za a nemi wata waya, saboda purpose ɗin na sayi wannan waya saboda ka samu a bugo maka, kai ma ka buga, ka tura text, ka yi shiga nan ka fita nan. To haka halittar mutum yake ibada. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Daga lokacin da mutum ya tashi daga wannan tsari da Allah ya halicce shi, to kamar halittarsa ba ta yi masa amfani ba. Sa'annan kuma ya sauka daga realm ɗin da Allah ya halicce shi domin ya bi ya samu rayuwa mai kyau. Alhamdulillah, Ramadana.
Yi ibadu daban-daban cikin watan Ramadana, wanda kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, watan Ramadana in ya shiga za a ɗaure shedanu, a buɗe ƙofofin aljanna, a kulle ƙofofin wuta. Duk wanda ya kalli masallatayya, ya kalli mutane a cikin Ramadana, zai gane kuwa lallai an ɗaure shedanu. Duk wanda ya tsaya ya ga yadda masallatai suke cika bayan an yi tarawihi, a sake dawowa ƙarfe 1 a yi tahajjudi, a sake tashi a zo sallar asubahi, a sake zuwa tafsiri a saurara, to mutum ba ko ba a gaya masa ba an ɗaure shaidanu, ya riga ya sani. In ka je wurare irin na baɗala, za ka ga empty, ba ka samun kowa, ko ina shiru. To wannan kawai zai sa mutum ya gane kenan an ɗaure shaidanu. Shi yasa bayin Allah suka fuskanci ibadu daban-daban. Cikin ibadun da aka yi cikin azumi, an ciyar, wato an yi azumin shi kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi: "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Duk wanda ya azumci watan Ramadana yana mai imani, yana neman lada a wurin Allah, to an gafarta masa zunubansa da suka gabata. Ɗaya riwaya: "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Wanda ya tsayuwan dare cikin watan Ramadana tun daga farkon sa har zuwa ƙarshe, shi ma yana mai imani, yana mai neman lada a wurin Allah, shi ma ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kaga biyu kenan. Na uku, man qama lailatul qadr, wanda ya samu dacewa ya yi tsayuwa cikin daren Lailatul Qadr, shi ma ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kenan mutum yana da garaɓasa guda uku. Shi azumin watan Ramadana, tsayuwar dare, dacewa da wato tsayuwa a daren Lailatul Qadr kai ibada. To Allah madaukakin sarki ya dacar da mu. Duka waɗannan an yi su. Sa'annan kuma an ciyar a cikin wannan wata mai albarka, an tufatar, an taimaka wa mabukata. In ka zo wannan wurin prison gate ɗin, a kullum da yamma za a ga mai motoci suna kai ana sauke abinci na buɗe baki ana shigarwa ciki. Ka je masallatai, duka masallacin da ka je sai ka samu wasu bayin Allah sun kawo abin da za a yi buɗe baki da shi. Alhamdulillah. Ka je gidaje, za ka ga ana rarraba zannuwa, kayan sawa. Za ka ga wani abin da ba zai taɓa samu ba a wani lokaci sai da watan Ramadan zai samu. Ibada ne da aka yi domin neman yardan Allah. Bayan shi an karanta Alƙur'ani, an sauke Alƙur'ani, wasu sun sauke ɗaya, wasu biyu, wasu uku, wasu huɗu, wasu kowace kwana sai sun sauke Alƙur'ani. Ibada ne da ake yi a wannan wata mai albarka. Bayan wannan an je inda ake tafsiri, za ka ga masallatayya, duk masallacin da ka je, manya da ƙanana, za ka ga ana karanta littafin Allah, ana bayani, sai ga mutane suna cika tun kafin la'asar, sai ga masallatai sun cika domin kwaɗayin zuwa tafsiri. Ibada ne da ake yi a wannan wata. Daga cikin da abin da ake yi akwai itikafi, an yi itikafi, masallatayya su ma sun cika da mutane masu neman ganawa da Allah, keɓe kansu su baje kolin wato abubuwan da suka yi na laifuka, su nemi yafiya, su ci gaba da ibadunsu. Duka wannan ibadu ne da aka yi su a Ramadan. Bayan haka, safiyar Idi an fidda zakkar fidda kai, an ba da ga mabukata. Duk ibadu ne wanda suka keɓanci watan Ramadana da aka yi su, mutane suka yi su tsakani da Allah domin neman lada. Sa'annan bayan haka aka tashi aka tafi sallah Idi, aka yi sallah raka'a biyu, aka saurari huɗuba, aka wato taya juna murna, aka Aka yi gaisuwa aka dawo. Kaga Ramadan kaɗai ke da irin waɗannan ibadu. Kowace ibada mutum ya ɗauka, in ya yi ta da gaske, ta ishe shi ya shiga aljanna, saboda ibadu ne masu girma wanda ba a samun su sai a watan Ramadan. Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu. An dawo idi, to tun daga nan kenan sai mu ce ayyukan Ramadana sun ƙare. Sai mu ce to an ji an sako shekaru kenan ko kuwa yanzu suna ɗaure? To dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idza dakhala Ramadan, kenan idan Ramadan ya shiga, to kaga Ramadan ya wuce kenan. To za a shigo a sako shekaru kenan. Sai ka ga ibada da mutum yake jin nishaɗin yin ta, yake yin ta yana cikin jin daɗi da annashuwa da murna, sai ka ta masa nauyi. Domin mutumin da zai zo sallar magariba a jami'i, kafin magariba ma yana masallaci, ya yi alwala yana jira a kira sallah. Aka yi magariba, ya yi buɗe baki, ya koma gida, ya gama buɗe bakinsa, aka sake kiransa zuwa ga sallar isha'i, ya dawo aka yi isha'i, aka sake yin salloli na raka'a 10, ya sake komawa ƙarfe 3 ko zuwa 4, ya sake tashi ya yi sahur kafin a shiga goman ƙarshe wanda zai shiga dawowa ƙarfe 5. To sai ka ga babu bacci a wannan lokaci. Duk waɗannan ibadu ne da mutum ke yin su da sauransa da nishaɗi. To ya kamata waɗannan, kamar mutum da waɗannan ibadu da yake yi a Ramadana, bayan Ramadana sai ce to bari in yi rabi su, in dinga ci gaba da su. Domin kamar yadda muka faɗa, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta wa Ubangijinka har sai lokacin da mutuwa ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kasancewarsa shugaba na annabawa gaba ɗaya, mafificin halittu na Allah madaukakin sarki da ya yi, da Allah ya masa alkawari ya gafarta masa tun kafin yana da rai, kuma har ma ya je an nuna masa aljanna, ya san makomansa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan tashi da daddare ya yi sallah, ya tsaya har kafafunsa su kumbura. Aisha ta kalle shi ta ga kamar yana wahal da kansa, me yake nema? Falala ya samu, gafara na zunubai ya samu, in ya yi abin da zai yi a gaba ma an gafarta. Aljanna an bashi, shi ake nema a ibada. Wuta an kare shi, shi ake neman kariya daga ibada. Amma kai ka tsaya yi ta sallah, yi ta sallah har kafarsa su kumbura. To sai Aisha take faɗi, ya Rasulullah, kana wahal da kanka, yi ta sallah har kafarka su kumbura, ga shi Allah ya gafarta maka abin da kai. Allah madaukakin sarki yana neman wanda suke da zunubi ne su zo su bauta musu domin su gafarta musu, kai ba ka da komai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, afala akunu abdan shakura? Shin ba zan zama bawa mai godiya ba? In an mun ni'ima, an bani lafiya, an bani annabci, an fifita ni kan sauran annabawa, na zama jagoran al'umma ta, an fifita su, an ba ni littafi da ya zama muhaiminan, wanda ya zama wato babba akan kowane littafi. Ba zan iya gode ma Allah akan wannan ni'ima ba? To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ci gaba da bauta. To kenan mutum wato a matsayinsa na musulmi bai kamata akwai lokacin da yake yankewa daga ibada. Domin muka kula tafsirin da muke zuwa muna sauraro, kullum muna jin waɗannan ayoyin, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Domin abin da ake so ka je tafsiri, ka ji abin da Allah madaukakin sarki ya umarce ka da shi, ka yi, ka ji abin da Allah madaukakin sarki ya hane ka, ka hannu, a karanta maka sifofin Allah, ka bi girman Allah madaukakin sarki, a karanta maka kissan tarihin annabawa da mutanensu yadda ta kaya, ka wa'azu, ka kula da cewa a kullum wanda ya riƙe Allah, wanda yake kan gaskiya shi ke da nasara.
Kisan su Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu da mutanensa, Annabi Musa da Fir'auna, Annabi Lut, Annabi Salih, Annabi Shu'aib, duka waɗannan sai ka bi sai ka ga cewa ake duk lokacin da ya riƙe gaskiya, to Allah madaukakin sarki yana tare da shi. Duka waɗannan al'amura wato abubuwa ne da ke sa mutum ya je tafsiri. To tafsirin nan kamar yadda na faɗa ana zuwa ne domin a ƙaru, sai da za a bauta ma Allah a ci gaba da ibadu. Shi ne amfanin zuwa yin tafsiri.
Me ya faru haka?
Amma idan mutum zai je tafsiri ya saurara, ya ji tafsiri da azumi, bayan Ramadan ya zama da ƙyar yake iya samun raka'an ƙarshe a sallah na jami'i ko kuma ya dinga sallah a gida, to kamar ya zama bawa ne na Allah na wani lokaci, kamar bawa Ramadan kenan ake kiran wannan. Mai bauta ma Allah madaukakin sarki a wani lokaci da yake so yake ganin mutane kowa ya kusanci ibada a lokaci guda ko wani ɓangare ya kan bar abin da Allah madaukakin sarki ya dora masa. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama, an tambaye shi mutumin da baya bauta wa Allah madaukakin sarki, baya ibada sosai sai da Ramadana, ya zai ce game da wannan mutumin? Sai Abubakar Gumi ce ana tsoro kada mutuwa ta riske shi ba a lokacin Ramadan ba. Wato kenan in har mutuwa ta riske shi a lokacin da yake sakaci da ibada, baya zuwa sallar jami'i, baya azumin nafilfili, baya tashi sallar nafila, baya karanta alqur'ani, duk wani abubuwa ya mai da su baya, kawai rayuwa ya sa gaba. To kamar a haka zai tashi. Shi yasa ce Allah ya kare irin wannan mutum, kada Allah sa ya mutu a lokacin da ba na Ramadana ba. Ka kenan yana da kusanci da Allah madaukakin sarki, yana ibada, ana ƙaunar rahama da alkhairi tare da shi a lokacin Ramadan. Idan Ramadan ya juya, to shi ma ya juya baya ke. Wannan ba haka ya kamata bayin Allah su kasance ba. Bawan Allah, bawan Allah ne a kowane lokaci. A da gaske ne ana ƙara zage damtse, ana ƙara ibadu a cikin Ramadana, amma kuma fa duk ibadan da za a yi a cikin Ramadana, in ka cire shi azumin kansa, to duk sauran fa na filfili ne wanda ake ƙari bayan an samu farali ya zauna. Sallan tarawih farali, aiwa nafila, sallan tahajjudi nafila, itikafi ita kanta sunna ne. Duka sauran ibadu ne ka cire shi azumin, sai sallolin da masu kullum ana yin su salloli biyar. Amma sauran abu da muka lissafa za a ga nafila ne, neman yardan Allah ne bayan an samu farali ya zauna. To daga lokacin da mutum bayan Ramadana faralin ma ba zai iya yin sa yadda ya kamata ba, bai yin sa akan lokaci, to ana tsoro wataƙila ayyukan da ya a Ramadan ɗin ma wataƙila ba su karɓu ba. Domin ana so mutum ya yi aikin alkhairi, to ya biyar da shi da aikin alkhairi. Shi yasa za a ga Allah madaukakin sarki wato yana ɗaure, wato yana sa mutane ya zama kullum akwai ibada da za ka yi ma Allah madaukakin sarki ta bauta sosai kana kusa da Allah. Yanzu misali mun gama Ramadana, da an gama Ramadan sai ce to akwai sitta Shawwal, domin a sake tashin ɗinka da wata ibada wanda za ka ci gaba da ita. Ana gama wannan sitta Shawwal da ce maka akwai aikin hajji, wanda za su fita aikin hajji, wanda kuma suke gida akwai sallah ta talayya, akwai kuma layya. Duka ibadu ne da ake so kullum mutum yana da wani aiki da zai ci yana iya samu lada a wurin Allah madaukakin sarki. Aikin hajji na karewa za a shiga watan Muharram, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce afdalu siyam ba'da Ramadana shahrullahi al-Muharram. Azumin da fi kowace azumi falala cikin Ramadana azumtar watan Allah mai alfarma. Haka za ka gani kana tafiya ga kuma mai alfarma ne na cikin alfarma wanda Allah yake faɗi arba'atu ashhur tana ciki. To kullum ana gama wannan ibada sai wannan, ana gama wannan sai wannan, domin Allah kullum yana so ka zama.
Zuciyarka ɗamfare da shi, ba lokacin da za a ce mutum ya manta da Ubangijinsa. Yasa ibada ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. To haka ake so bawa ya zama. Kada mu yi ta bauta ma Allah madaukakin sarki a cikin Ramadana, mu yi tarawihi, mu yi tahajjudi, mu ciyar, mu yi azumin kansa, mu yi itikafi, mu karanta Alƙur'ani, ambaton Allah da sauransu. Ramadan ya wuce mun jefa Qur'ani, wani ya daure shi tun daga nan ba zai sake kallon Alƙur'ani ba sai Ramadan ta zagayo. Wannan akwai abin tsoro idan mutum ya zama a haka, ya zama wato mai bauta ma Allah a lokaci. To sai mu yi masa addu'a irin wanda Abubakar kuma yi, kar Allah madaukakin sarki ya zama ajalinsa a wajen Ramadan ne, saboda ya juya kamar a ce addini baya, baya sauran nafilfili, baya sauran abubuwa. Nafila akan yi ta a kowane lokaci. Qiyamul layl, domin Allah madaukakin sarki da yake gaya ma annabi, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. Wannan ba ana cikin Ramadan, umarni ne Annabi sallallahu alaihi wasallam wani dare. A wani wuri, aqimis salata li duluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr inna qur'ana al-fajr kana mashhuda wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan asa an yab'athaka rabbuka, nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ana muka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a cikin dare. Har Allah da ya zo yana bayani akan bayin Allah mutanen kirki da Allah ya musu alƙawari a aljanna, innal muttaqina fi jannatin wa na'im, akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu yusari'una fil khairati wa yubana man taba. Sai Allah yake faɗi, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Allah madaukakin sarki ya yi musu alƙawari ya ba su aljanna. Lalle masu tsoron Allah suna cikin aljanna na ni'ima, duk abin da Allah ya ba su, wato suna karɓar sakamakon abin da Allah madaukakin sarki ya ba su a aljanna. Domin me? Sun kasance suna gaggawa zuwa ga ayyukan alkhairi. Kama an tambaya wai aikin alkhairi ne suke yi har suka shiga aljanna, Allah yake ba su duk abin da suke so? Sai ya ba da amsa da kansa, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Kaɗan ne suke bacci da daddare. Wa bil ashari, a lokacin sahur kuma za su tashi, yastaghfiruna, suna neman Allah gafara. Kaga dalilin shiga aljannan su shine tsayuwar dare da suke. Wannan tsayuwar dare ba sallar tarawih ake magana, sallolin dare na yau da kullum, kamar qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus qalila. A wani wuri haka Allah madaukakin sarki da yake faɗi cikin suratul Al Imran, zuyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i, ya faɗi abubuwan da aka ƙawata mutane, ya ce qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum, ba ku labarin abin da yafi wannan da kuke sha'awa da kuke so da aka ƙawata mutane, ke aljanna wanda ake samunta, ake shiga, ƙoramuna gudana, ga ni'ima ga sauransu. To kamar Allah ya tambaya su waye za su shiga wannan aljanna? Ce as-sabirina was-sadiqina wal-munfiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Haka da su yi sallah, shi yasa magabata da daddare za su tashi su yi ta sallah, su yi ta sallah, su yi ta sallah. Lokacin da za a yi sahur yana zuwa, sai su koma kuma istighfari. Shi ne wa mustaghfirin, istighfari da fi kowane falala irin istighfari da mutum zai yi a lokacin sahur. Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, kamar yadda waɗanda suka rawaito hadisi daga gare shi, cewa zai tashi da daddare yana ta sallar nafila, yana ta sallar nafila, sai bawa sana kusa sai dinga tambayarsa, lokacin sahur ya yi? Kira a da sauran, sai ci gaba da sallarsa. Ita ya ce tambaya ya yi, a tukuna, sai ci gaba da sallarsa. Tambaya ya yi, ce eh, to sai ya sallame, sai ya zauna kuma ya astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Haka wani daga cikin magabata sai ya rawaito, ya ce ya ga wani mutum a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin sahur yana zaune a gefen masallaci yana ta astaghfirullah, astaghfirullah. Sai da na je na matsa kusa da shi, sai na ga Abdullahi bin Mas'ud ne a lokacin sahur radiyallahu anhu.
Kenan wa'annan lokuta, lokuta ne masu falala da mutum ya kamata ya raya su da ibada bayan ya yi nafilfili da daddare. Ibada kuma da ake so shine na istighfari. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, Ubangiji yana sauka a kowace dare a lokacin da sulusi ya rage sulusi na uku na dare, yana fara tun da ƙarfe 1:30 da wasu mintuna. A satin da gabata 1:30 da minti 5, sulusin akhir na yake farawa. Sai daga nan sai ya sauko, sai ke faɗi: "Man yad'uni fa astajiba la", wa zai roƙe ni in amsa masa. Wa man yad'uni, wa zai roƙe ni, fa astajiba la, in kuma amsa masa. Wa zai yi ba a bannan sannan sai cewa: "Wa man yas'aluni fa u'tiya", wa zai roƙe ni abu in bashi. Wa man yastaghfiruni fa aghfir lahu, wa zai nemi gafara ta in gafarta masa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wa zalika kullu layla", wannan kowace dare ne. Ka kenan lokaci ne mai falala, ibada ana yin ta a kowane lokaci. Amma idan mutum zai tsaya ya yi nafilfili, ya yi sallolin dare da Ramadana, ya karanta Alƙur'ani, ya yi ma itikafi, ya zama bayan Ramadana ya juya baya, ya nuna ayyukan da yake yi a Ramadana ba su karɓu ba, domin babu wani aiki da mutum zai yi da ya fi soyuwa a wurin Allah da zai samu lada fiye da aikin da Allah Madaukakin Sarki ya wajabta ma bawa nauyi a kansa. Shi ne kamar yadda hadisi al-Qudusi ya tabbatar: "Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi." Bawa na bai kusance ni da wani abu ba da ya fi soyuwa a gare ni fiye da abin da na wajabta masa. Domin farali ta sa, misali, yana yin sallolinsa guda biyar kullum a kan lokacinsu, sa'an nan a cikin jam'i yana yin su da kyau. Ka san fiƙihun ita sallah ɗin, ko shi kaɗai zai yi, ya san abin da yake yi cikin natsuwa, ko so ya yi su, to shi kenan daga nan sai ya ƙara da nafilfili. Shi ne to: "Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba." Bawa na a lokacin ba zai gushe ba yana kusanta zuwa gare ni da nafilfili har sai na so wannan bawa. Fa idza ahbabtuhu, in na so wannan bawan, zan zama ni ne jinsa, ni ne ganinsa, ni ne hannayensa da yake kamu da su, ni ne ƙafafunsa da yake tafiya da su. Idan ya zama a haka, ya zama waliyin Allah, bawan Allah, masoyin Allah. Idan ya roƙe ni, wallahi zan amsa masa. Idan ya nemi in tsare shi daga abu, wallahi zan tsare shi. Wannan shine maqam al-ihsan kenan. Mutum ya zai da farilla, ya kuma bibiye su da nafilfili. To, waɗannan su ake buƙata bawa ya zama. A ƙarshe, kada mu zama kamar yadda na faɗa, Ramadana ya wuce mu juya baya. Mu yi ƙoƙari lokutan da muka yi a Ramadana mu kasa su kashi uku, ɗauki kashi ɗaya mu dinga karatu. Idan da mutum ya sauke Qur'ani sau biyu ko sau uku, yanzu ka sa a kowane wata za ka sauke Alƙur'ani, aƙalla a rana za ka karanta izu 2. Ba zai ba mutum wahala ba, a cikin awa 2 za ka yi izu. Sa'annan nafilfili, ka samu wani lokaci da za ka tashi kafin sallah asubahi ka yi nafila biyu, huɗu, gwargwadon abin da za ka iya ci gaba da su. Sauran azumi na yau da kullum, Alhamis da Litinin, ayyamul bidi, ka ci gaba. Ciyarwa, ka samu ko mutum ɗaya kullum za ka ba shi abinci sau uku a yini. Duka waɗannan ayyuka ne na alkhairi da ake so a ci gaba da yin su, ba kada a yanke domin Ramadana ya wuce. Allah Madaukakin Sarki ya datar da mu. Wato lokaci ya yi, liman ya shigo, za mu dakata a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.